الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci na wannan rana mai albarka. Allah tabaraka ta'ala ya sa ibadun da muka yi tun daga kan sallan Juma'a zuwa zikirin Juma'a da sauran dukkan ibadunmu, Allah tabaraka ta'ala ya karɓa. A cikin karatunmu na Darbus Salihin, hanyar bayi na gari, wanda yau shine zama na huɗu insha Allah tabaraka ta'ala, wanda abinda muka fara har yanzu muna kan maganganun Maulanmu Abul Abbasi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wanda Maulanmu Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi waɗansu abubuwa guda 10 wanda ake ganin waɗannan abubuwan za su taimakawa dukkan muridi saliki da dukkan musulmi gaba ɗaya wanda yake son ya gyara zuciyarsa ya sadu da Allah lafiya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To a wannan mun karanta kusan abu uku daga cikin abubuwan da muka karanta, wanda Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu Abul Abbas yake cewa wa man arada taqwima yujaji nafsihi, wanda yake son ya gyara karkatar zuciyansa, falyashtaghil bi qam'i nafsihi an mutaba'ati hawaha, ya shagalta gurin take zuciyarsa gabin abin da take so, ma dawamil uzlati, mutum ya kaɗai ya zamanto yana cikin nisantan jama'a ko da yaushe, musamman jama'ar da suka zamanto za su raba shi da Allah, za su shagaltar da shi gabarin bin Allah. Wasamti, Shehu Tijjani ya ce mutum ya lizimci yawan shiru, kar ya zamana cewan kullum mutum in ya zauna a cikin jama'a surutunsa ya fi na kowa yawa. Larabawa suna cewa almiktharu ka haɗibin laili, shi mai yawan surutu kamar mai yin itace da daddare ne. In ka je zaka saro itace da daddare, zaka sari ɗanye, zaka sari busasshe, saboda idon ka baya gani, baka san me kake sara ba. To shine Maulana Shehu Tijjani ya ce mutum lokacin da yake son ya shagalta da Allah, daga cikin abubuwan da zai kusanta ka da Allah shine ka zamanto kana da asamti, yawan shiru. To wancan a zaman mu ɗaya, biyu, uku da muka yi duka akan waɗannan muka tattauna. So abu na huɗu daga cikin abubuwan da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kawo, wanda yake nuna wannan abun yana gyara zuciya, wanda idan muridi saliki ya bi wannan, to insha Allah tabaraka wa ta'ala zuciyarsa za ta gyaru, zai zama na ya samu Allah lafiya. Sufaye suna da hanyoyi da suke bi da irin tarbiyyar da suke ba muridansu lokacin da muridi yake son a gyara zuciyarsa ya zama na ya samu safa'un niyyati, safa'ul qalbi, safa'ul ruhi. To waɗannan hanyoyi, wannan shine Maulana Shehu Tijjani yake lissafo wasu daga cikinsu. Daga ciki abu na huɗu, Maulana Shehu Tijjani ya ce ga wanda yake son zuciyarsa ta gyaru, akwai taqlilul akli, karanta cin abinci. Ba za a ce a bar cin abinci kwata-kwata ba, saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce kulu washrabu, ku ci ku sha. To kaga Allah tabaraka ta'ala ya ba da izini, amma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hanya na bayin Allah sun nuna ga mutumin da yake son zuciyarsa ta gyaru, wanda wannan sunnan hatta waɗanda ba wai tarbiyyar ruhi suke yi ba, tarbiyyar jiki suke yi kamar likitoci, su ma sun tafi a haka. Mutum yana son gyaran jikinsa da gyaran zuciyarsa, to kar ya zamana duk abin da ya samu shine kawai zai yi ta afawa, ham ham kawai ana handama. La, ana son a samu taqlilul akli. Ayyuhal murid, ya kai muridi saliki wanda kake son ka samu Allah, wanda kake son zuciyarka ta gyaru, ta zamana tana da alaka mai kyau da Ubangiji, ta zamana tana da alaka mai kyau da bayin Allah, to ana son ka a mazauninka na muridi ya kasance a cikin jadawalin abubuwanka kana da taqlilul akli, karanta cin abinci. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisi da al-Imam Tirmidhi ya rawaita, manzo Allah yana cewa ma mala'a adamiyun wi'an sharran min batnihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam tun da yake bai taɓa cika wani akwashi mafi sharri irin cikinsa ba. In dai zai zama na kullum mutum Cikinka za ka dinga cikawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam bai taɓa cika wani akwashi mafi sharri irin cikinsa ba. Manzo Allah ya ce bi hasbi ibn adama luqaymatun. Ya ce to ga shawara, in dai kai dan adam ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to wasu ƴan lomummuka da za ka ci, yuqimna salbahu, wanda za su in yunwa ya tankwarar da kai za su iya miƙar da kai su dawo da kai cikin hayyacinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sun ishe ka. Dan wasu loma ɗaya, biyu, uku ka ci, alhamdulillah. Saɓanin yanda yau mu muke yi, zaka ga mutum yana son ya gyara zuciyarsa, ya zamana yana bin Allah, amma zaka ga wannan mutumin daga an kawo masa ruwa zai wanke hannunsa yatsunsa 10, zai tsoma biyar, in ya fara ci sai ya ji da ƙyar zai iya tashi. To wannan baya daga cikin mutumin da yake irin wannan cin abincin, baya daga cikin mutanen da suke son su sadu da Allah, baya daga cikin mutanen da suke son zuciyarsu ta gyaru. Manzo Allah ya ce idan ma dole ka dage sai ka ci abinci da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya baka shawara. Shawarar da manzo Allah ya baka sai ya ce ka kasa cikinka gida uku. Fa in kana la mahalata, idan ya zama na dole sai ka ci abincin, manzo Allah ya ce fa suluthun li da'amihi, to ka raba cikinka kashi uku, ɗaya ka bar wa abinci da zaka zuba a cikin cikin, wa sulusun li sharabihi, ɗaya kashin na biyu ka bar wa ruwan da zaka sha a cikin cikinka, wa sulusun li nafasihi, manzo Allah ya ce ɗaya kuma ka bar wa yanda zaka yi numfashi. Ba kawai misali mutum ka ci abinci ya zamana mutum yayi ta cin abinci, yayi ta cin abinci, in yana cin abinci sai ya zamana har ya zamana numfashinsa ma baya iya yin numfashi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin likitoci yana faɗa yana cewa alma'idatu bintud da'i. Kaga alma'idatu, mutum wato cikinka, ka cika ciki, mutum ya cika hanjinsa, ya cika cikinsa, shine bintud da'i, wato shine asalin duk wani cuta. To shi yana cikin abin da mutum zai yi ta ci, mutum ya yi ta ci ba gaira ba dalili, ya ci ya ƙara, ya ci ya ƙara, ya ci ya ƙara, baya iya control akan cikinsa. To wannan in kana neman wanda zai iya samun rashin lafiya cikin gaggawa, to ka samu wannan. Wal himyatu ra'asu kulli da'in. Himya, mutum kuma ya samu himya, ya zama na cewan ya samu wato daidaito cikin abinci, ya samu baya cin abinci yayi yawa, ba kuma ya cin abubuwan da jikinsa ba shi ake buƙata ba. Ka samu daidaito, abinda bature yake cewa balanced diet food, mutum ya samu irin waɗannan. To in bai samu irin waɗannan ba, kawai yana cin abinci, to zai iya samun rashin lafiya ko da yaushe. Amma ya zama ya daidaita abincinsa, ya zama kuma baya yi wa cikinsa ɗure akai akai, to wannan shine mutum ya samu wato dukkan maganin da ake buƙata. Malamai, ɗaya daga cikin masu hikima yana cewa man arada afiyatal jismi, wanda duk yake son jikinsa yayi lafiya, falyuqallil min ad-da'ami, ya dinga karanta abincin da zai ci. Wa man arada afiyatal qalbi, wanda yake son gyaran zuciya, zuciyarsa ta samu lafiya, falyatrukil atham, ya bar aikata manya-manyan laifuffuka. Wa rahatul lisani fi qillatil kalami, harshe ya huta, kar ya faɗi abin da ba zai jefa shi cikin matsala ba, ya danganta da yanayin karanta maganar da harshen yake yi. Wato yan uwa, irin waɗannan yana ɗaya daga cikin tarbiyyan bayin Allah na gari da zaka duba tun daga kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ji al-Imam al-Busairi yana faɗa: zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamahu ad-durra min warami wa shadda min shaghabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashhan mutraf al-adam. Yana faɗa daga cikin al'adan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi in ya zauna ba a kawo mai abinci, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wanke hannunsa ya sa yatsu biyar yayi ta ci, yayi ta ci. La, al'adan cin abincin annabi da waɗannan yatsun guda biyu sallallahu alaihi wasallam, da wannan babba, in ya wanke hannunsa manzo Allah ya ɗauka ɗaya, biyu, uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji ya ce ya ƙoshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan daidaita cikinsa. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi kwana da kwanaki a gidansa ba a samun abincin da za a ci sai al-aswadani, ruwa da dabino a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Malamai suka ce daga cikin karanta abinci, karanta yawan ci, ka yi ta takura, ka yi ta takura kanka, ka yi ta cin abinci, ka yi ta cin abinci, to karanta cin abincin nan yana gadar da abubuwa guda shida masu kyau. In dai ka karanta cin abinci, to karanta cin abinci zai gadar maka da abubuwa guda shida masu kyau. A mutane su fahimta, ba ana nufin mutum kar ya ci abinci ba, a'a, za ka ci abinci, amma cin abincin da har ya shige misali, wanda za ku ga ko da likitoci suna horo da cewa kar a shagaltar da yara koyaushe da cin abinci, shi yake sa yara kaga irin yara sun tashi, musamman a abin da ya shafi ƙauye, kaga yaro ya samu irin kwashago, irin kwashago suke ce mai ne ko menene, kwashoko, ya samu irin wannan ƙaton ciki saboda kawai komai ya samu ci yake yi. Ƙarshe sai ya zamanto masa wani larurar da zai girma da ita, ya zama na lafiyar kullum tana tangal-tangal. To karanta cin abinci, abu na farko da yake jawo, in ji malamai sufaye suka ce yana jawo riqatul qalbi, zuciya takan yi laushi, takan yi taushi. Saɓanin zuciya daga taci, to kawai dama zaka ga abin da take nema ya za a yi a saɓa wa Allah. Wakshad da sa'isa min shagabin wa min shaba'in, ko min ju'in wa min shaba'in, fa rubba makhmasatin sharrun min at-tuhami. Zaka ga abin da sufaye suke faɗa, wato ka ji tsoron sharrin ƙoshi kuma ka ji tsoron sharrin yunwa, duka biyu suna da sharri. To amma kaga ƙoshi, musamman idan mutum yana da lafiya, ya ci ya ƙoshi, cin ya masa yawa, to idan ya zama na ba a bi Allah da abin da aka ci ba, kuma ya zama na ba wani abin da za a shagalta da shi na bin Allah, sai kaga zuciya ta fara yi maka waswasi. To sai malaman gyaran zuciya suke faɗa kullum cewa mutum in yana son zuciyarsa ta gyaru, ya karanta cin abincinsa sosai, ya zama na ba abinci zai dinga ci ko da yaushe wanda zai cika masa ciki ba, domin in ka karanta cin abincin nan ana samun riqqatul qalbi. Na biyu, ana samun tanwirahu ko tanwiruhu, ana samun zuciya ta yi haske, zuciya tana samun haske. Abu na uku, ana samun quwwatul fahmi, ƙarfin fahimta. Ƙarfin fahimta, ƙalla ma ka samu wanda kullum he ya ci abinci yayi nak, da ƙyar yake iya tashi yayi ta bacci, ka samu fahimtarsa tana daidai da wanda yana karanta cin abincinsa. Ana samun quwwatul fahmi. Sannan ana samun inkisarun nafsi, akan karya zuciya, shedan akan rinjaye shi, zai zama na ba zai dinga raya maka saban Allah ba. So da yawa saban Allah yakan bujiro ne lokacin da mutum ya ci ya ƙoshi, so da yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da malaman gyaran zuciya suke kashaidi a kansa ko da yaushe. Sannan wato daga cikin abin da ƙarancin abinci yakan, ƙarancin ci yakan jawo wa mutum, yakan samar masa da da'aful hawa, irin son zuciya da yake rinjayen mutum, zaka ga ya ɗan yi rauni. Sannan na ƙarshe kuma at-taqlilu min al-ghadabi, yakan rage fushin mutum. Idan mutum yana yawan fushi, zaka ga in ka ci abinci ka ƙoshi, wani kawai daga ya ci ya ƙoshi, ko bahaushe ma zaka ji ya ce idan mutum ya yi laifi, zaka ji ya ce kawai ya ci abincinsa ya ƙoshi, ya zo yana mana kaza. Ma'ana cin abinci shi yake jawo wannan fushin da yake jawo wato mutum ya dinga aikata abin da ba daidai ba. To ana son a karanta shi. A Saidi Ibrahim al-Khawwas yana da wata magana da yake cewa iza wato aratta hajatan min hawa'ijid dunya wal akhirah, daga lokacin da ka nufaci wata buƙata da kake da shi daga bukatun duniya ko bukatun lahira, fala ta'kul hatta taqdiyaha, kar ka yadda ka ce zaka ci abinci sai ka san tabbatar ka je ka nemi biyan wannan buƙatar naka, buƙatar ka ta biya. Fa innal akla yughayyiru al aqla, domin yawan ci ka ci yayi oba yakan canza tunanin mutum. So da yawa ko aiki kake yi, in ka ci abinci, abinda zaka fara yi in ka ci abincin ya maka oba, zaka ga kaya ka yi miƙa, barin huta, barin yi ka, zaka lura haka yake tafiya. To sai ake son musulmi ya zamanto yana karanta cin abinci. Komai musulmi abinda zai dinga yi, zai dinga yin abu khairul umuri awsaduha, a tabbatar al'amura suna nan a tsaka tsakiya. An rawaici hadisi daga as-sayyida Aisha as-Siddiqa binti Siddiq radiyallahu anha ko radiyallahu anhuma, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yamtali jawfun nabi, take ce faɗa ita, afwan, take faɗa ba manzo Allah ya faɗa ba, ita take hakaito mana, lam yamtali jawfun nabi sallallahu alaihi wasallam shaba'an qattu, Ta ce tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bai taɓa cika cikinsa a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoshi ba, saboda Annabi shine shugaban gyaran zuciya, shine likitan da yake tsarkake zukata na bayi ya ɗora su akan hanyar da za su bi Allah. To daga cikin al'adarsa, lam yamtali jawfuhu sallallahu alaihi wasallam shaba'an qattu, Annabi bai taɓa cika cikinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu kana fi ahlihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kasance a cikin iyalinsa, la yas'aluhum da'aman, Annabi baya roƙon su, to a kawo min abinci, a kawo min abinci. Saɓanin yau ni da kai, daga mun shiga gidanmu abin da muke fara zuwa kawai iyalanmu in ma ba su kawo abincin ba za ka ga muna faɗa, ya na zo na zauna ba a kawo abinci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam la yas'alu ahlahu da'aman, in ya shigo sallallahu alaihi wasallam zai kalle su sai ya shiru sallallahu alaihi wasallam, sai in sun kawo masa. Wala ya tashahahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da zaɓi, yau kaza nake so ku yi min, kar ku yi kaza. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa mu kwatanta koyi, mu kwatanta koyi. In kana jin irin daga nan ne ake gane irin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yau ni na shigo, idan yau suna yi min fried rice ne, wataƙila zan ce gobe jollof rice nake so. In gobe jollof rice nake so, wata rana zan ce white rice nake so, wata rana zan ce tuwon shinkafa nake so, wata rana tuwon ka. Irin wannan zaka ga yadda mutum yake caccanzawa daga cikin tarbiyyar manzo Allah. Wala ya tashahahu, bai da zaɓi ya ce sha'awan kaza nake yi. In at'amuhu, idan sun ɗauki abin da suka dafa suka bashi, akala, sai ya ci sallallahu alaihi wasallam. Wa ma at'amuhu, haka dukkan abin da suka bashi wanda yake abinci ne da yake wannan abincin kowane irin abinci ne sallallahu alaihi wasallam, kabila Annabi sai ya karɓa. Wa ma saqauhu, abin da duk suka bashi na sha sallallahu alaihi wasallam baya mita, sai ya haƙuri, shariba, Annabi sai ya sha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da irin wannan ake koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya sa mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ash-shiba'u yathqulu al-badan, yake cewa ko yathqulu al-badan, yake cewa ƙoshi yakan sa jiki yayi nauyi. Wannan la shakka fi zalika, ba a saba akan haka ba. Ka ci cin da sai yayi maka uba yakan sa jikinka ya zamanto yayi nauyi. Wa yudhilul fitna, ya ce yakan kawar maka da dabara, duk wani dabarar da zaka yi ka samu mafita akan wani abu, ka cika cikin ka sai ka yi dam, yakan kawar maka da wannan hikima. Sannan wa yajlibun nauma, yakan jawo maka yawan bacci. In mutum yana yawan ci zaka ga yana yawan bacci, yana yawan bacci. Sannan wa yud'ifu sahibahu alal ibada, yakan sa jikinka ya rauni ga barin ibadan Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan haka yake sadaka al-Imam Shafi'i. Al-Imam Al-Ghazali radiyallahu anhu shi kuma yana cewa ash-shaba'u yurisul balada, cika ciki sai ka cika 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 yana nik kayi dam, yurisul balada, yakan kawo mutum ya zamo mai toshashiyan ƙwaƙwalwa, mutum yakan zama to balidi. Wasabiyu idza aksara al-akla, al-Imam Al-Ghazali ya ce kun ga yaro in ya yawaita cin abinci, yake cewa batala hifzuhu, haddasa ma sai kaga tana lalacewa. In yaro yana haddace, kana so yaron ka ya haddace Alqur'ani ko ya haddace wani karatu ko ya haddace wani abu, amma kullun cikin ɗura mai abinci kake yi, to yakan zamanto kwakwalwarsa ta samu rauni, baya iya fahimtar al'amura yadda ya kamata. Kuma tare da cewa ga abin da manzo Allah ya gaya mana akan hadda irin na yaro, hifzul gulami sagiri kan naqshi fil hajari, yaro ƙarami haddansa kaman zane ne akan dutse. Wa hifzur rajuli ba'da ma ko wa hifzur rajuli ba'da ma yakburu ko kal kitabati alal ma'i. Amma mutum bayan ya girma, al'amura sun fara yin yawa, ƙwaƙwalwa ta fara nauyi, in ya haddace abu ma sai kaga kamar rubutu ne akan ruwa. To tare da kaifin ƙwaƙwalwa irin na yaro yanda manzo Allah ya faɗa, amma in kana yi wa yaron ka ɗure, bai da control akan abin da zai ci, kamiyar abin da zai ci, to yakan zamanto batala hifzuhu, kaifin kwakwalwarsa na hadda sai ta ji shi. Wa fasada zihinuhu, kwakwalwarsa ta lalace. Wa sara bati alfahmi, sai kaga ya zamanto yana da jinkiri gurin fahimtar karatu, wal idrak, da wajen riskan ma'anonan karatu din. Don haka za ku ga Luqmanul Hakim, wanda Ƙur'ani ya ba mu kissoshinsa gurare daban-daban, yana gaya wa ɗansa, yana cewa ya bunai, ya kai ɗan ɗana, la ta'kul shay'an ala shaba'in. In ka ci ka san cikin ka ya ƙoshi, to kar ka ga wani abu bayan ka ƙoshi kuma ka ɗauka ka ƙara zubawa a cikin cikin. A'a, ka yi haƙuri, a bawa cikin space. Ya ce fatrukhu lil kalbi, dukkan abin ka yi haƙuri, in har ka ƙoshi kar ka ƙara zubawa a cikin ka, ka bawa karnuka su ci. Khairul laka min an ta'kulahu, yafi maka alkhairi a ce akan a ce ka ci wannan abu. To haka za ku ga bayan Allah sufayen nan suna ta kawo magana akan irin yanda za a gyara zuciya da yanda za a daidaita ta. Al-Imam Fudail ibn Iyad yana cewa sintani taqsiyanil qalba, abubuwa guda biyu sukan sa ƙeƙashewar zuciya, sukan sa zuciya ta bushe. Kathratul kalami, yawan zance, yawan surutu, wa kathratul akli, da yawan cin abinci, yakan sa zuciya su ƙeƙashe. Daga ƙarshe, a wani daga cikin bayin Allah yana cewa idza arada Allahu salaha abdihi, idan Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin gyaruwan bawansa, Allah yana nufin bawa ya gyaru, alhamahu qillatal kalami, Allah sai yi wa wannan bawan ilhama na ya dinga karanta magana, wa qillatal da'ami, ya zamana yana karanta abincin da zai ci, wa qillatal manami, ya zamana yana karanta wato baccin da zai dinga yi. To da haka yan uwa dai yana da kyau muhallu shahid ya zamana ba cewa aka yi kar a ci ba, abin da Allah ya halatta mana za mu ci, to amma ya zamana mutum yana da control a kan cinsa, ba don komai ba, don lafiyan jikinsa na ɗaya, abu na biyu kuma don gyaran zuciyansa. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. To kaga anan shine Maulana Shehu Tijjani a cikin abubuwa 10 da ya kawo yake wasiya wa muridai da cewan su wato guji wannan abin domin zai lalata musu zuciya, ko kuma su riƙe wannan abin zai gyara musu zuciya, shine taqlilul akli, karanta cin abinci, a karanta shi ƙwarai da gaske. Kar ya zama na kullum, misali kamar yadda ake faɗa da azumi, in ka ga mutum an zo shan ruwa sai ka ji mutum ya ce to bari mu biya bashi, ma'ana yunwan da ya ɗebo ta ɗin nan gaba ɗaya sai a zo ga kunu, ga ƙosai, ga shayi, ga kaza, ya ci ya ci ya ci ya ci, ta yadda za ku ga idan mutum ya yawaita ci, sallan ashan ma sai ka ga yana neman ya gagari mutum. Allah tabaraka ta'ala ya gyara mana, Allah ya tsare mana, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bayan yayi magana akan taqlilul akli, sai wani babban muhimmin abu wanda jigo ne a gurin gyaran zuciya ga dukkan wanda yake so zuciyarsa ta gyaru, zuciyarsa ta yi haske, zuciyarsa ta nufi Allah tabaraka wa ta'ala, ta karɓi shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga wannan jigo. Shi wannan kusan mujma'un ne alai, an yi ijma'i ba abin da yake gyara zuciya sama da abin da zamu faɗa yanzu. Shine Maulan Mushu Tijjani yake cewa al-iktharu min dhikrillah, yawaita zikirin Allah bi tadarruj. In ma kana ji yau kayi, yau kayi, gobe kayi kaɗan. Wannan ne dalilin da za ku ga wato sufaye bayan Allah ya zama na suna da waɗannan ɗariƙoƙi, a ce ɗariƙan kaza, ɗariƙan Shehu Tijjani Tijjaniya, ɗariƙan Ƙadiriya Sidi Abdulkadir Jilani, Shazaliya, Rufa'iyya, ba dan komai ba su sun gano wannan al-ikthar. So da yawa mutum in yana son yayi zikiri, ana son ya kai ya dinga wato yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so shine wanda zaka dawwama akai, ko da aikin nan ɗan kaɗan ne. Sufaye bayan Allah da suka taso sai suka ga to da me mutum zai dawwama akan wannan zikirin tunda ana son a yi zikiri da yawa? Sai suka ce to bari mu yi maka ƙaidi da nuzuri, ma'ana sai mu sa ka ka ɗauki bakance cewan wannan abin na ɗauki bakance zan yi istighfari kaza, zan yi salatin annabi kaza, zan yi la ilaha illallah kaza, zan karanta Qur'ani izifi kaza ko juz'i kaza, zan yi irin waɗannan abubuwan. Shine ɗariƙa na bayan Allah. Kamar yanzu ka ɗauki ɗariƙan Maulan mu Abul Abbas Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da ya tashi sai ya ƙayyade muridansa da wani abu guda uku.
Ya ƙayyade su da la ilaha illallah, ya ƙayyade su da istighfari, ya ƙayyade su da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da safe idan muridin Shehu Tijjani ya tashi, zai lazamin safe, zai yi istighfari 100, zai salatin annabi 100, zai la ilaha illallah 100. Kayi wuridin safe kenan. Da yamma ma bayan kayi sallar la'asar, za ka yi istighfari 100, za ka yi salatin annabi 100, za ka yi la ilaha illallah 100, ka yi lazumin yamma kenan. Sannan za ka yi wazifa a lokacin da ake yi wannan wazifan, za ka yi istighfari 30, za ka yi salatin annabi 50, za ka yi la ilaha illallah 100, sannan za ka yi salatin annabi 12. Ka yi wazifa na wannan ranar. To in ka yi wannan, ka ƙayyade kanka da wuridin Shehu Tijjani ta hanyar da ka karɓa daga hannun wani shehi ya laƙana maka. Kaga ka ƙayyade kanka, kullum ka san alal aƙalli akwai wani wuridi da zaka yi. Sannan kuma in ka duba, zaka ga sayyiduna Rasulullahi shine ya gaya wa sahabbansa, yake cewa mutane, yake cewa sahabbansa, ku yawaita istighfari, fa inni wallahi la atubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra. Ni Annabi Muhammadu da bana laifi, bana zunubi, sallallahu alaihi wasallam, yake gaya wa sahabbansa, ya ce ina tuba wa Allah a rana so 100. Annabi fa bai taɓa laifi ba, to ya ni, yaya kai? To zaka ga shine hikimar da yasa bayan Allah sufaye suke ƙayyade muridansu da wannan, su ɗora musu a mazaunin nuzuri, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Mutum in ka riƙe wannan ahadin na Shehu Tijjani, kullum zaka yi wannan, to zai zama na ka samu safa'ul qalbi. Domin shi wuridi, kamar yadda suke faɗa yan uwa, wato kaman likita ne ka je gurinsa, da ka je gurinsa ka ce masa baka da lafiya, likitan nan da ya tashi sai ya ɗauki magani sai ya baka, sai ya ce ga wannan maganin, ka sha biyu da safe, ka sha biyu da yamma, ka sha biyu da daddare. In ka dawwama akan prescription ɗin nan da na baka na shan maganin nan, biyu da safe, biyu da yamma, biyu da daddare, in Allah yadda za ka samu lafiya. To lokacin da ka zo ka samu shehin da zai baka ɗariƙa, kwatankwacin wancan likitan ne. Shi likita yana gyara jiki, shi kuma shehin ɗariƙa yana gyara maka zuciya. Sai sa in ka zo wajen zamu baka ɗariƙan Tijjaniya, sai a ce maka to yanzu abin da muke so, ga wasu magunguna da zai gyara maka zuciyanka daga rashin lafiyar da take, rashin lafiyan hassada, rashin lafiyan abin nan baƙin ciki, rashin lafiyan saɓo, rashin lafiya irin dukkan wani cututtukan zuciya, rashin lafiyan zalunci, zuciyarka duk tana fama da irin waɗannan abubuwa. To sai a ce to ga magani. Likitan shine muƙaddamin ka, sai ya baka prescription, sai ce maka ka sha istighfari 100 da safe, ka sha la ilaha illallah 100 da safe, ka sha salatin manzo Allah 100 da safe, da yamma ma ka sha waɗannan istighfarin 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, ka yi wazifa. In Allah yadda zaka ga zuciyarka ta waraka. Zai zama na in dai ka dawwama kana yi dan Allah, kyashi, hassada, munafurci, nifaqa, gulma, duka Allah zai warkar da zuciyanka daga wannan. Sannan kuma kamar rana irin ta yau, ranar Juma'a, sai a haɗu bayan sallan Juma'a, bayan la'asar, an yi sallan la'asar, yanda hadisai suka tabbatar mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokuta ba wani lokaci mafi alkhairi irin bayan sallar la'asar ranar Juma'a. Sai a haɗu, sai a yi zikiri, a yi sai zikiri, a yi ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, har sai rana ta faɗi. Manzo Allah ya ce babu wani abu a wajen Allah da a baka duniya da abin da yake cikinta, manzo Allah ya ce to yafi ka zauna bayan sallar la'asar ɗin nan kana wannan la ilaha illallah din. Shine zaka ga Qur'ani yana hakaito mana sinariyan da yanda abubuwan yake bayan an yi sallar Juma'a. Bayan ya ce idan nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. In an kira sallar Juma'a, ku bar kasuwanci ku tafi gurin sallah. Amma sai ya ce fa iza qudiyatis salatu, in an gama sallan Juma'a, fantashiru fil ardi, to ku yaɗu a bayan ƙasa, wabtaghu min fadlillahi, ku nema daga falalan Allah. Mai kasuwanci ya je yayi, mai aiki ya je yayi, min fadlillahi, ta ko ina ku yi ta nema daga falalan Allah. Daga nan bayan me sai ya ce wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihun, sai kuma ku yi zikiri da yawa. Sai sa zaka ga zikiri in ka je, kai ka ce wallahi wannan ayat tana magana akan almajiran Shehu Tijjani, kai ka ce tana magana akan almajiran Shehu Tijjani, saboda dai gashi an ce ranar Juma'a, bayan Juma'a in kun yi kun tafi kun yi kasuwanci, wadhkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa. Hutar da kanka.
Leƙa dukkan ɓangarorin musulmai, ka duba ka ga suwaye suke zikiri bayan sallan Juma'a har sai rana ta faɗi, yanda Alƙur'ani ya faɗa, yanda hadisan manzon Allah suka faɗa. To wannan shine sirri, yan uwa. Zikiri, babu wani makami da ake yakan shedan da shi irin zikiri. Babu wani makami da ake yakan zuciya da shi irin zikiri. San zuciya ba abin da ake yakansa da shi irin zikiri. Ku riƙe zikiri, buƙatun ku biyarsu yana cikin ambatan Allah, damuwoyinku yayewansu yana cikin ambatan Allah. A yi zikiri, a yi zikiri, ka zamanto zakiru, ku ambaci Allah. Akwai hadisi, duk da akwai maganganu a kansa, Annabi yana cewa Allah ya ce: "Man shaghalahu zikiri an mas'alati a ataituhu fawqa akomin ataituhu fawqa ma uti sa'ili." Wanda ya zama na ambatona ya shagaltar da shi gabarin roƙona, zan iya bashi ma sama da abin da nake bawa masu roƙona. Tare da girman roƙo a gurin Allah, Ubangiji ne ya ce mu roƙe shi: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awatad da'i iza da'an." Tare da girman wannan roƙon fa, tare da girman wannan, qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum, amma tare da girman haka Allah ya ce idan mutum yana min zikiri, to zan bashi abin da yake nema sama da abin da masu roƙona suke roƙona. Wannan haka yake. Shine Maulan Mushu Tijjani ya ce daga cikin abin da yake gyara zuciya al-iktharu min dhikrillahi, yawan ambatan Allah bitadarruj. Da haka yan uwa, a riƙe zikiri. Wai malaman mu suna cewa: "Tahhir jananaka bil azkari ma'a ma fika wa dhal biha kullu aibin kaminin fika, kaminin fika." E, tahhir jananaka, ka tsarkake zuciyanka, bil azkari, da yawan zikirai, ma'a ma fika, wa dhal biha kullu aibin kaminin fika. Da zikiri ka kawar da dukkan wani aibin da yake cikinka. Da zikiri za ka yi wannan. Domin me? Azzikiru khairu anisin. Zikiri shine mafi alkhairin abin zama. Tastarihu bihi, da zikiri zaka samu hutun zuciya. Wa huwa alladhi bi ku'usil hubbi yusqika. Zikiri shine zai shayar da kai da gidauniyar soyayyar Allah. Qur'ani ba yana ce maka qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ba? In kun ce kuna son Allah, ka san me ma'anar sunan soyayyar Allah ɗin nan? Azzikiru, ambaci Allah da yawa. Yau muna ba da wannan abu, zauna ka kwatanta. Zai iya yiwa kai kila ba ɗan ɗariƙa ba ne, kana abin nan, amma kar ka yi gaba da zikiri. Ni na ji da kunne na, da kunne na, da kunne na. Muna makwabta da masallacin Izala a bakin Kura. Suke magana, suke cewa yau in an yi maganan zikiri, duk mutanensu suna magana akan mutanensu sun bar zikiri. La ilaha illallah ba na 'yan ɗariƙa ba ne, kai ma kana buƙatar ta. Kowa ya ji maganan Daurawa, kowa ya ji maganan irin su Malam Bello Yabo. Idan kana da wani abu a zuciyanka, su wanda wannan kaga ba ma wai fa suna cikin da'irar zikirin ba ne, amma dai ita gaskiya in ta zo ai takan fito koda daga bakin wanda maƙiyi ne. Zaka ga abin da zai baku mamaki in kana kokonto, wato ka zauna ko kai kaɗai, ko kai kaɗai, kai ta ambatan Allah, la ilaha illallah. Ka ɗauki azzikir al-ismul mufrad, Allah, Allah, ka gwada kai kaɗai kana zaune a ɗaki, dan girman Allah ka yi shi ko na minti 30 kawai, ka ji yanda kai da kanka zaka ji ka canza. Ba kokonto zaka yi ba, a biɗa, kwantar da hankalinka, kar ka yi abin da zai cutar da kai, kar ka yi abin da zai cutar da kai. Gwada, gwada kawai, gwada ka ji me za ka ji in ka yi yau, gobe, jibi, da kanka za ka gane wannan abin biɗa ne ko ba biɗa ba ne. La ilaha illallah tana fisgan mutum ta kai shi gurin da himmarsa ba za ta iya kai shi ba. Da haka yan uwa, a yawaita zikiri. Abu biyu zan ba da wannan kisan wanda ni ya faru da ni. Akwai zikiri da ake a ƙofar gidanmu, zawiyan Maulana Musho Muhammad Al-Amin bakin Kura, ɗan ranar Lahadi. Wani wanda maƙiyin 'yan ɗariƙa ne ya zo, sai ya tarar da zakirai suna zikiri kuma suna buga ƙirji. Abin sai ya bashi mamaki, sai tsaya yana kallo haka. To can fa wannan zikirin da ya ɗau ɗumi, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai sani ba sai gashi da kansa yana haka, yana buga kafansa, yana buga kafansa, yana buga kafa. Sai da aka masa magana sai ya kame, sai ya haka. Saboda me? Zikirin ya fisge shi, bai san ma ya fisge shi ba. Wannan ka'idar zikirin haka yake kawai.
Sai yasa zaka ga hatta a cikin alhadisul qudusi da Allah ya ce wa mala'iku, ku je wajen masu zikiri, me suke so? Mala'iku suka ce wa Allah suna son aljannan ka, me suke tsoro? Suna tsoron wutanka. Allah tabaraka ta'ala ya ce ku ce na gafarta musu. Mala'ikun a hadisi ingantacce sai suka ce Allah, mun tarar da wani shi yana zaune a gurin baya yin zikirin, shi dai yana zaune a wajen ne. Allah ya ce shi ma na gafarta masa saboda ya makwabci masu zikiri. Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, su mutane ne da duk wanda ya zauna da su baya taɓewa. Kana son lahirar ka ta yi kyau, ka tashi da masu zikiri. Yasa zaka ga iyayenmu suna faɗa, Allah raya mu kan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Allah ka raya mu akan zikiri, ka kashe mu muna cikin zikiri. Amin, amin ya rabbal alamina. Kissa ta biyu kuma, wanda shi ma malami na ne ya koyar da ni a BUK a lokacin da yake mana wannan koyarwan, shine Dean na Faculty of Art and Islamic Studies, Professor Hamman Yola. Na kama suna dan ka je ka tambaye shi, yana raye. Shi da bakinsa yake gaya mana, billahi lazi yake gaya mana, yake cewa yana rubutu akan abin da ya shafi ɗariƙa. To sai ya je ɗaya daga cikin gidajen malaman Kano rana kamar irin wannan ranar, ranar Juma'a. Da ya je sai ya je ya tarar ana zikiri. Da ya je ya tarar ana zikiri, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana zikiri. Ya ce sai ya zauna, sai ya shiga da'irar zikirin. Ba ɗan ɗariƙa ba ne. Da ya zauna da bakinsa yake faɗa, ya ce ya ji wani irin daɗi a ransa tun da yake bai taɓa jin irin wannan daɗin ba. Haka har yau bayan ya bar wannan abin bai ƙara jin irin wannan daɗin ba. Ni nake masa magana sai na ce, to Allah ya shiga fatta malam, me yasa to ba ka shiga ɗariƙa ba? Ya ce a shi ba zai shiga ɗariƙa ba, amma wannan ya gwada ya ga tasirinsa, ya san me yake yi. To kai ma hutar da kanka, rage zafin kai, kar ka yi abin da zai cutar da kai. Bid'a bid'a haram, bi a hankali, bi a hankali, bi a hankali, ya haƙuri, bi a hankali. Lokacin da ake yi, zo zauna, gwada, ka ji me muke ji. Da kanka za ka hukunta kanka, da kanka za ka yi wa kanka hukunci, da kanka za ka yi wa kanka hukunci. Domin me? Wa huwa allazi bi ku'usil hubbi yusqika, zai cire maka wannan kiyayyan, zai zuba soyayya a cikin zuciyanka. Azzikiru, kaga zikiri, khairun min al-infaq min zahabin. Allahu akbar. Khairun min al-infaq, ya fi ka ɗauki zinare, manyan luɓaluɓan zinare kai sadaka da shi, zikiri ya fi shi, zikiri ya fi shi. Wa min jihadin, ka je ka yi jihadi ka dawo, mai zikiri ya fi ka. Wa itiqin, in ka ‘yanta bawa ko ka ‘yanta baiwa, mai zikiri ya fi ka. Yawwa, anuna hika. Ya ce azzikiru raudatu khuldin. Shi zikiri, in ma baka san me zikiri ba, raudatu khuldin shine dausayin nan da ake dawwama a cikinsa na jin daɗi. Farta annabi ha, muna kiran ka zo ka yi kiwo a cikin wannan dausayin, kar ka kyamata, zo shigo ka yi ayi da kai. Watruk majalisa qaumin anhu tulhika, duk mutanen da za su ce maka kar ka yi zikiri, to ka nisanci waɗannan mutanen. Azzikiru, kaga amfanin zikiri, ya julu quluban bil hawa sadi'at, duk zuciyar da ta yi tsatsa da ƙin Allah, da ƙin gaskiya, da ƙin manzon Allah, in kana yawan zikiri, zikiri yakan kankara wannan tsatsan. Wa khairu da'in ila rahmani da'ika, ba abin da zai jawo ka ka amsa kiran Allah irin zikiri, ba abin da zai jawo ka. Azzikiru nurun mufadun, zikiri shine wani haske da yake kwaranyowa fi sarirati, cikin zuciyanka, kirjinka, ya wanke shi. Min faidil lazi bara al akwana yatika, wannan hasken ba daga ko ina zai zo maka ba, daga Allah direct, saboda yawan ambatan Allah tabaraka ta'ala. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce a cikin Alqur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Kaji sifan mu. Allah tabaraka ta'ala ya ce alladhina amanu, kaga waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, suke samun nutsuwar zuciya da zikirin Allah. Allah sai ya ce ala, ka saurara, harfu tanbih, harfu tanbih, ala, ku saurara. Allah yana kira kowa ya mai da hankalinsa.
Bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da zikiri zuciya take samun nutsuwa. Ku ambaci Allah, kar ka damu da za a ce maka mahaukaci, kar ka damu da za a ce maka dan bid'a, kar ka damu da za a ce maka wawa. Ka ambace su, haka suka gaya wa Annabi. Wa iya kadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra. In sun ji Alqur'ani, Annabi yana karanta Qur'ani, yana zikiri, quluna innahu la majnun, sai su ce wannan ai mahaukaci ne, yarhamukumullah. Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'ani zikiri ne lil alamin, tunatarwa ne ga talikai. Ku riƙe zikiri, kar ku yi wasa da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da zikiri zukata suke nutsuwa. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amila adamiyyun amalan qattu an jalahu min azabillahi min dhikrillah. Dan adam tun da yake, inji manzo Allah, tun da dan adam yake, inji Annabi, bai taɓa yin wani aiki ba ko da ɗai wanda wannan aikin zai zamanto shine mafi girman abin da zai cece shi daga azaban Allah irin zikiri. Yan uwa, ku riƙe zikiri, ku riƙe zikiri. Sai sa Annabi da la ilaha illallah, manzo Allah ya faɗa maka, ko zina mutum yake yi, ko shan giya yake yi, ko cace yake yi, in ya mutu yana zikiri da la ilaha illallah sai ya shiga aljanna, in ji Annabi, in ji Annabi. Walau amila ma amila. Magana Shehu Tijjani ta dawo. Ko zina ko shan giya, in ji Annabi. Hadisin Abu Dharr al-Ghifari, sahihin hadisi. Manzo Allah ya ce duk wanda ƙarshen maganar sai zamanto shine zikirin Allah la ilaha illallah, manzo Allah ya ce wannan mutumin dan aljanna ne. Abu Dharr ya ce wa in zana wa in saraka, ko da mutumin nan yana zina ko da yana sata, manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, in dai ya mutu da zikirin la ilaha illallah, ko yana zina ko yana sata, in ji Annabi, in ji Annabi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. Abu Zarr so uku yana tambayan manzo Allah. Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka wa in raghima anfu Abu Zarr, ko yana zina yana sata, in ya mutu da la ilaha illallah zai shiga aljanna, ko Abu Zarr baya so. Ba wai ana cewa mutum ya je ya zina yayi kuma abin nan ba, amma girman ta ya kai haka. Kar ka bari a cutar da kai dan uwa, ka riƙe zikiri, ku ambaci Allah, kar ku yi wasa, ku ambace shi, ku ambace shi, ayi ta ambatan Allah. Bar ku ji wani hadisi again wanda Sayyidina Mu'azu ya faɗa, intabihu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, Annabi ya ce ala ukhbirukum, kai yake gayawa yanzu, da kai Annabi yake yi, saurara ka ji abin da Annabi yake gaya maka. Ala ukhbirukum, Annabi ya ce to in ba ku labari mana, bi khairi a'malikum, duk aikin ku ba aiki mafi alkhairi irin abin da zan gaya muku. Ko me za ka yi, ba wani aikin da ya kai wannan alkhairi, in ji Annabi. Wa azkaha, a cikin aikin ku ba aikin da ya kai wannan tsarki, inda malikikum, a garin Ubangijinku. Wa arfa'iha fi darajatikum, in an duba asusun ladanka ba abin da zai yauƙaƙa shi ya haɓaka shi irin abin da zan gaya muku yanzu, in ji Annabi. Wa khairin lakum, kai Annabi ya ce bari in gaya muku abin da zan gaya muku ɗin nan yafi alkhairi min ta'ati zabi wal fidda, mutum ya samu dukiya na azurfa ko dukiyan zinare, abin da zan gaya muku ya fi shi. Manzo Allah ya ce kai bari in ƙara muku, wa khairin lakum, ma'ana wa khairin lakum wa min an talqaw aduwwakum, yafi a ce ku haɗu da abokan gaban ku a gurin jihadi, fatadribu a anaqahum, ku sare wuyansu, wa yadribu a anaqakum, suma abokan gaban ku su sare wuyanku. Kaga a gurin jihadi kenan. Annabi ya ce wannan abin da zan gaya muku duk yafi wannan. Qalu bala ya Rasulullah. Sahabbai suka ce na'am Annabi, gaya mana ya Rasulullahi. Qala, manzalla ya ce zikirullahi. Allahu akbar. Zikirullahi, ambatan Allah. Yan wa riƙe zikiri, kar a yi wasa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Sai sa gurare da yawa zaka ga Qur'ani in yana batun zikiri, zaka ga yana ku yi zikiri da yawa, ku yi da yawa, ku yi da yawa, gurare da dama kamar nan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikiran kathira, ku ambaci Allah zikiri mai yawa. Nawa ne zikirin da kake yi? Tambayi kanka, nawa ne zikirin da kake? Kai ne alƙalin kanka. Eh, kai din dai da kai nake yi, kai ne alƙalin kanka. Zikiri nawa kake? Ubangiji ya ce uzkurullaha zikiran kasira.
Ka yi zikiri, zikiri mai yawa. Wasabbihuhu, ku yi mai tasbihi, bukuratan wa asila, safe da yamma. To a nan cikin Suratul Ahzabi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi, don ku gane girman zikiri, rank rank, kaman sojoji, akwai mai rank kaza, mai rank kaza, daraja daraja. To da Allah ya tashi sai ya raba muminai, sai ya raba su gida 10. Muƙamin da shi ne ƙwaloluwan muƙami, muƙamin da babu irinsa, sai ya ba wa zakirai. Ubangiji ya ce innal muslimina wal muslimati, na ɗaya kenan, wal muminina wal muminati, muƙami na biyu, wal qanitina wal qanitati, muƙami na uku, was sadiqina was sadiqati, muƙami na huɗu, was sabirina was sabirati, muƙami na nawa? Na biyar, wal khashi'ina wal khashi'ati, muƙami na shida, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, muƙami na bakwai, was sa'imina was sa'imati, muƙami na nawa? Takwas, wal hafizina furujahum wal hafizati, muƙami na tara. Ubangiji sai ce muƙamin da shine ƙwaloluwar rufewa babu irinsa, wadh-dhakirina Allah kathiran waz-zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Da mazakirai maza da zakirai mata. Sai sa Ummul muminina as-sayyida Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anhuma, abin da tace tana sifanta manzo Allah, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi jami'i ahyanihi. Manzo Allah ya kasance yana ambatan Allah a duk cikin halin da ya samu kansa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya tabbata daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul ladhi yazkuru rabbahu, kwatankwacin zakiru mai yawan zikiri, wallazi la yazkuru, da wanda shi baya zikiri, kullun ya shagalta da cewa zakirai yan bid'a. Ka ji bambancin mu da kai, inji annabi, inji annabi, inji annabi, ba inji Shehu Tijjani ba. Mathalul ladhi yazkuru rabbahu, misalin wanda yake zikiri, zakiru mai zikiri, wallazi la yazkuru, da wanda baya zikiri, mathalul hayyi wal mayyit, kaman misalin rayayye ne da matacce. Annabi ya ce mu masu zikiri rayayyu ne, wanda ba sa zikirin nan kuma matattu ne. Hadisin al-Imam al-Bukhari. A gyara zuciya da yawan zikirin Allah, yan uwa. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ƙara fitarwa daga hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Allah yana faɗa a cikin al-Hadisul Qudsi, yana cewa ana inda dhanni abdi bi. Allah tabaraka ta'ala ya ce ina gurin da bawana yake zato na. Yaya kazaci Allah? Duk yanda ka ɗauki Allah to haka yake. Sai yan uwa, a kyautatawa Allah zato, ku kyautatawa Allah zato, ku kyautatawa Allah zato. Kullun ka dinga sa rahama zai maka, gafara zai maka, yafe maka zai yi, a aljanna zai saka. Iyaka ka munana wa Allah zato. Zan shiga wuta, ai wane ma dan wuta ne, duk za mu tafi wuta, yi yi ka la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana inda zanni abdi bi. Ubangiji ya ce ina gurin da ka zace ni, yanda ka ɗauke ni haka nake. Ka ɗauke ni anal ghafuru, anar rahim, anal afu, ni ne mai gafara, ni ne mai rahama, ni ne mai yafiya, to haka Allah yake. Ka ɗauke shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da azaba, yana da kaza, haka yake. Yanda ka zace shi, duk yanda ka ɗauke shi haka zaka same shi. In ji annabi ya ce Allah ya faɗa. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce ina tare da bawana iza zakarani, in bawana ya ambace ni. In dai kai zikiri, ka taɓa ganin wanda Allah ya ce yana tare da shi a cikin mutane kaman gama gari haka in ba zakirai ba? Wa ana ma'ahu iza zakarani. Allah ya ce fa in zakarani fi nafsihi, in kai zikirin ka ambace ni a ɓoye, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zakartuhu fi nafsi, ni ma sai in saka maka da irin abin da ya kamata in saka maka a ɓoye. Zikirun a nan gurin ma'ana ni ma in ambace ka. Wa in zakarani fi mala'in, in ka ambace ni cikin jama'a, kamar yadda yau muka yi zikirin juma'a, Allah ya ce zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni kuma sai in ambace su a cikin jama'ar da ta fi tashi. Yanzu yau yanda muka yi zikirin juma'a mun ambace shi, to shi ma ya ambace mu a cikin mala'iku, in ji annabi kuma in ji Allah. Ya ka iya da shi? A riƙe zikiri yan uwa, a riƙe zikiri. Da haka sai sa zaka ga Ƙur'ani in ya tashi sifanta masu hikima, masu dabara, masu wayo, waɗanda ake ganin su masu hankali, zaka ga da zikiri Allah yake sifanta su. Waɗanda in sun kalli sammai, sun kalli ƙasai, sukan yi tafakkuri cikin ayoyin Allah, da zikiri ake sifanta su.
Sai sayan da malaman mu suke faɗa sufaye, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin komai akwai aya, ka kalla abin. In ka kalla akwai ayar da take nuna maka Allah shi kaɗai ne, wahidun la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Cikin komai, cikin komai, duk wani abu da ka kalla zai iya tuna maka Allah da kaɗai takar zatinsa tabaraka wa ta'ala. To waɗanda suke kallon sama su yi tafakkuri, su kalli ƙasa su yi tafakkuri, su kalli halittun sama da halittun ƙasa su yi tafakkuri cikin Allah, babu irin zakirai. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari. In ka kalli halittun sama, wato halittar sama da halittan ƙasa da saɓawan dare da rana, la ayatin li ulil albabi, ayoyi ne ga ma'abuta hankali. To suwaye masu hankalin? Allah tabaraka ta'ala ya ce allazina yazkuruna Allah, su ne waɗanda kullum suna ambatan Allah, qiyaman, a tsaye zikiri suke yi, wa qu'udan, a zaune zikiri suke yi. Kaji aya ko? Ba Jawahirul Ma'ani ba ne, Qur'ani ne. Wani zai ce yanzu akwai Qur'ani, akwai irin wannan Qur'ani ba a karanta? Akwai ta, fassara maka ne ba a yi, ana so a cutar da kai. Akwai ta, ba Jawahirul Ma'ani ba ne, Qur'ani ne. Wa qu'udan wa ala junubihim, sai Allah ya ce daga cikin sifansu kuma wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tafakkuri, azkaru tarbiyati kenan. Rabbana ma khalaqta haza batilan, Allah baka halicci wannan a banza ba, subhanaka faqina azaban nar. Allah ka tsare mu daga azaban mu ta tsarki ya tabbata a gare ka. Sai sa zaka ga abin da za mu rufe da shi na ƙarshe, sai da Rabi'atul Adawiyya tana nan, sulɗana ne na al'ishqil ilahi, tana faɗa tana cewa uhibbuka hubbaini, Allah ina son ka so iri biyu. Hubbal hawa, akwai so na soyayya da nake maka, wa hubban, akwai kuma wani soyayyar da li'annaka ahalul lidha, saboda lizaka, saboda kawai ka cancanta in so ka. Fa amma alladhi huwa hubbul hawa, tace amma kaga shi san da nake maka na soyayya, fa shuguli bi dhikrika amman siwaka, saboda na shagalta da ambatanka da zikirinka, na bar ambatan wanda ba kai ba. Wa amma allazi anta ahlul lahu, amma san da nake maka wanda kai ahalin dama a soka ne, fa kashfuka liyal hijaba hatta araka, ta yanda ka yaye min hijabi sai ina ganin ka. Arifai suna da ido biyu da suke kallo da shi, akwai idon zuciya, akwai kuma ido irin wannan. Ido irin wannan in ya zama na idon zuciya ba ta aiki, sai kaga shi ma bai da aiki, baya aiki. Sai yasa kafirai ma da su ba su kalli annabi da idon zuciya ba, Allah ya ce wa tarawhum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Gashi suna kallon annabin amma ba sa gani, ba su gani. To babban idon zuciya shine wannan wanda zaka ga athar na ayatullahi tabaraka wa ta'ala, athar ayoyin Allah, ka gan shi ka iya tunawa da Allah. Tace hatta araka, tace falal hamdu fi dha wala dhaka li walakin lakal hamdu fi dha wa dhak. A duk soyayyen biyu Allah tabaraka wa ta'ala ba ni ne ya cancanta a gode mun ba, kai ne abun godiya cikin soyayyen farkon da soyayya na biyu din. To dai yan uwa, wannan shine sirrin da kullum malaman mu bayin Allah sufaye suke kira da zamana cewa ɗan uwa mu lizumci zikiri, mu lizumci ambatan Allah. Uzkurullah hatta yuqal majnun, ku ambaci Allah sai an ce ma mutum mahaukaci ne, kai ta ambatan dama za a gaya maka. Zaka ga wani ma ai haka ya faɗa, ya ce duk yanda kaga zakiri ya rantse ya ce mahaukaci ne, to dama shine al'adan ai. Lokacin da mutum yake son abu ya shagalta da ambatansa, to in dai soyayyar ta gaskiya ce, zaka ga hatta zuciyarsa ta samu wani irin, ta shiga cikin yanayi za ta kawar mai da hankali saboda soyayya ya ratsa zuciyarsa. Ku ambaci Allah, kar ka damu da a zage ka, kai dai ka ambace shi. Kar ka damu da a ce maka dan bid'a, ambace shi kai dai. Bashi shi in ya tashi a ji zikirinsa dan bid'a dan bid'a, kai kuma in ka tashi a ji zikirinka la ilaha illallah, la ilaha illallah. A ga shi ya zo mutuwa da sunan wane dan bid'a, wane dan bid'a, kai ka zo mutuwa da la ilaha illallah. Da haka kiran da muke yan uwa, a riƙe ambatan Allah, a ambace shi, a ambace shi, a ambace shi. Akan abin da ya shafi zikiri akwai sauran maganganu da yawa, lokaci ba zai bar mu mu ƙarasa su ba, amma in Allah ya ara mana lokaci Da numfashi da lafiya da imani zuwa wani sati, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ƙara tashi daga kan abin da ya shafi zikirin, domin Maulana Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya yi wani magana da yake cewa Shehu Tijjani da ya ce wal iktharu min dhikrillahi, sai ya ce bit tadarruj, sai ya ce wa hudurul qalbi ma'a dhikri, halatto da zuciya lokacin da ake zikirin. Wannan shi ma wani dogon bayani ne. In Allah ya kai mu wani sati bi iznillahi za mu tashi wannan karatu da muka tsuntsunto daga cikin Jawahirul Ma'ani. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.